Masu kallonmu da sauraronmu a cikin wannan tashoshi namu na Al'amin Sokoto TV da Gidanmu Arewa da kuma sauran tashoshinmu na yaɗa al'adun gargajiya. Barka kowa da yau da wannan lokaci da sake kasancewa da mu a cikin wannan shiri namu na Matasan Dambe. Shirin da akan tattauna da matasan 'yan wasan dambe masu lokaci domin jin irin nasarori da kuma ƙalubale da kuma gwagwarmayar da suke fuskanta a cikin wannan sana'a ta dambe. Kamar yadda kuke gani, yau dai muna cikin garin Sakkwato, kuma mun yi sa'a yau mun yi babban kamu. Muna tare da ɗan tashen Sakkwato, yadda aka yi mai lakani yanzu, ko ɗan tashen Gurmaɗa, duk yadda ka ce daidai ne. Amma kuma Hausawa sun ce waƙa ga bakin mai ita ta yi daɗi. Bari in bashi ya gabatar da kai ne da kai ne, ku ji ko tare da wa muke. Tare da wa muke cikin
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kuna tare da Bahagon Umaru.
Ta, kuna tare da Bahagon Umaru.
Eh.
Bahagon Umaru, ya Sakkwato, ya wasa, ya harkoki?
Wallahi Sokoto alhamdulillah.
Ta.
Sa kuma mun gode Allah.
Bari mu fara da inda muka fara da kowa. Ba mu takaitaccen tarihin ka, kai dan wane gari ne, wace jiha, sannan wane ɓangare kaka buga ma?
Ni ɗan Kebbi ne.
Na'am.
Kuma ɗan Koko Besse.
Koko Besse.
Eh.
Kuma kana buga ma wane ɓangare?
Ina buga Ina buga ma Gurmaɗa dambe.
Kudu? Kana buga ma Gurmaɗa?
Eh.
To, akwai sunan da aka kiran ka da shi, Bahagon Umaru, wanda mutane sun kasa tantance wani Umaru. Shin wancan Bahagon Umaru kake, ko wani Umarun ne daban, ko kuma kai kai ne Umaru?
A wani Umaru ne.
Na'am.
Eh.
Tun da kaga akwai Bahagon Umarun tun ka kawa ka ce mai?
Eh.
Wannan gajeren na wanda kun ma taɓa zama da shi nan cikin Sokoto.
Eh, mun taɓa.
Bai daɗe ba ya tafiya. To Umaru guda ne kuka biyarin, ko shi Umarun da yaka daban, naka Umaru daban?
Shi Umarun Tungan Kawo ne.
Na'am.
Ni kuna Umaru daban ne.
Ta. Bahagon Umaru, ga kiyasi ne kana shekara nawa yanzu ga?
Yanzu dai ƙila ƙiyashi ina shekara 22.
Shekara 22.
Eh.
Dai ka ansa kanka matashin dambe. To bari mu duba. Shi dambe wasu gado suka yi. Wasu a kwaɗai ka kai su. Wasu gori aka yi musu, a yi musu haɗi a ce ga kowa ga warinka suna yi. Wasu akwai dai kowa sula da dalilin da ka sa ya kama dambe.
Gaskiya.
Amma su Gurmaɗa ma sun ce dambe gare su ma gado ne, dole ne, cilas ne. Kai ya damben gare ka, cilas ne, gado ne, ko kuma a'a kai ma dai kwaɗe kai ka ko wani abu?
A ni gado ne gaskiya. Saboda lokacin da muna dambe wa junanmu Gurmaɗa da Gurmaɗa, yaran gidanmu kowa ba kowa ka dambe ba.
Na'am.
Sai in na zo aka yi ta wajen dambe, sai babana ya ce ka yi dambe wa, ka matsa ka yi dambe. In an tai an dawo, sai babana ya tambaye ni ka yi dambe, in ce a tsoro gare ka. Sai ya kama faɗa, tsoro gare ka, ba ka iya dambe, zuwa ɗaya ka kai.
Da haka nan ka fara dambe?
Da haka nan na fara dambe.
Kamar gadon kai da kai ɓangaren mahaifi ko ƙanin mahaifi ko wan mahaifi ko kuma wanda ya yi kashi?
Ni babana ya yi dambe gaskiya.
So ma misali irin na ita ɗin nan na ko na gida na yayi?
Irin can. A irin can na Gurmaɗa ɗin nan da suka yi.
Gurmaɗa da Gurmaɗa.
Gurmaɗa da Gurmaɗa.
Ainihi wa an mai gidanka ka dambe wanda ya koya ma dambe?
Kamar wanda ya koya min dambe?
Wanda i da sulati misali kamar shi ya fara jan kai dan nunnuna ma ga yadda za ka yi, ga yadda za ka yi.
Shi ne wani yaro ana ce mishi Autan Fitalwa. Da wanda ya Eh, da Shagon Jango abokina.
Autan Fatalwa. Shi dai Shagon Jangon shi ya fara, shi ya koya ma dambe?
Wallahi lokacin na ana dambe garinmu.
Na'am.
In suka zo, na dawo da Legas lokacin ban dambe, na dawo da Legas na iske ana dambe garinmu. Sai na ce musu kai ni wallahi dambe na ban sha'awa. Wai ku daga haka kuka ci abinci a dambe? Ce min eh. Ce gaskiya ina sha'awar dambe. Shikenan daga haka nan sai Autan Fitalwa ɗin na ya ɗauke ni mun kari garin su, an maida dambe garin su. Muka je garin su na yi sati 2 na dawo gida. Da nan ma ana min faɗa kai mama ta na faɗi ita ba ta so ina dambe. Ce mata to ta yi haƙuri. Ta dai taya mu da addu'a. Kawai shikenan dambe ta shiga rayuwata.
Shi Shagon Jango ainihin garin ku guda ko maƙwabtaka ko kuma a'a gaman jini ne kawai?
Gaskiya ba garinmu guda ba, amma dai waje guda, a garinmu guda, dun garinmu duka ba mu da nisa.
Ok, ba ku da nisa tsakanin.
Ba mu da nisa.
To, ka san komi Ainihin a sanda mutum yana da wata jarumta, to sai ya yi wani dambe da kai zai hissai, ko ya buge wani ɗan tashi, ko ya yi dai wani abu wanda zai sa a fara cewa a kai yaron can yana da dambe. Kai ina sunan ka ya ɗan fara hita?
Gaskiya Ibadan.
Ba mu zuwa Ibadan yanzu, bari mu tsaya gida. Akwai 'yan damben Gurmaɗa waɗanda sun kai hici. Da Allah warinku ana damben gida da gida kamar su so shagon a kan tsare, kaga sun yi ta yi da su Bahagon Alika Oje da sauransu. Cikin waɗanga da duniya ta sani ka yi dambe da wasu?
Gaskiya Babu wanda na yi dambe da shi gaskiya.
Damben gida. Baka daɗe gida ba ka wuce Ibadan?
Na daɗe gida. Amma Ko da na daɗe gida ina dambe, ba wai yawan damben nan nake ba.
Kana damben gida? To shi shagon Jango da sun ka zo, ka taɓa dambe da shi?
To ai garin mu suka zauna.
To wane gari ba ana maci gari da gari ba?
Ana yi.
Kuna yi da garin su?
Gaskiya ba mu yi.
To gaba ɗaya cikin garuruwan da kuka yi da su, su waɗanne gari sun kai ba ku wahala?
To.
Cikin wannan yanki.
Gaskiya 'yan taho na, wasu yara ne 'yan taho.
Su 'yan taho?
Eh.
Taho, 'yan su dogon taho?
Eh.
Ka san shi?
A na san shi.
Kun taɓa yi da shi shi?
Mun taɓa dambe da shi, na ma taɓa buge wani yaro na nan da ana ce mai shagon wannan, shagon wa ma suke ce.
Don na ji ana dogon taho, ni dai ban taɓa gani ne ba. An ce min ya buge Musan Gilange. Shi ma suna ne ya fara hita amma ya koma gida ya ƙi ya ƙi ya ƙi. To bari mu je Ibadan. Mi asala zuwan ka Ibadan? Wajja ka kai zuwa Ibadan?
Lokacin ina gida sai muka haɗu da shagon Jango Gada Tuga. Sai ya ce min Ibadan abin na yi Makwa. Sai na ce mai kaf, ni ma wallahi ina son dai in hita. Ni ma dai in gani ya dambe nan.
Na'am.
Kawai daga nan muka wuce, na wuce Makwa. Ina zuwa Makwa. Sati na biyu ne Makwa. Na yi dambe da ƙaya ba kisa. Na yi dambe da aljanin Dirago ba kisa. Daga nan na wuce mun ka je abin nan.
To, Tambayar da ma zan yi ma ka ma riga ka bani ansa ma kafin in tambaye ka.
Ibadan.
Don dama a mazaunan makwaɗin dama ƙaya cale da aljanin Dragon ɗin suna ka riƙe makwada masu su daɗe suna tashi. Ka dai dambe da su babu kisa.
Gaskiya ba kisa ba wanda na Daga nan sai na wuce Ibadan.
Sai ka to daga nan sai ka wuce ina? To, su aka isko Ibadan?
Na cimma su Garkuwar Goje, su Junior Ramadan lokaci yana mai ƙarfin balangada. Su ya bana can, su Bahagon Ramadan, duk can dai na cin musu.
To bi su guda guda, da wanda ka faɗi ƙarshe da shi zan fara. Shi Bahagon Ramadan kuna dambe da shi?
Muna dambe.
Damben ku ya taɓa kisa?
Gaskiya bai taɓa ba.
Shi Bahagon Ramadan dai kallon da aka yi maka da shi ma an ka gan kuma sai a ce ma kila ba ku taɓa dambe da shi.
A wallahi mun taɓa dambe.
Babu kisa damben ku?
Ba kisa.
To, magana wanda mutane a inda an ka hica kwakiya ana takaddama kullum an ka haɗu gidan dambe sai an yi ta kai ne da kai da Jiniyo Ramadan.
Gaskiya.
Mun yi hirar da Jiniyo Ramadan ya ce kisa uku ya ma kai mai biyu, amma kana ɗaga mai huɗu duk inda ka haɗu da shi, shi yana mamakin ma ina kai mai kisa huɗu. Kai kuma ka dage ka ce kisa huɗu kai mai. To yadda ne kai shi ga bango, tsakaninka da Allah ka raba mana wa gaddama, kisa nawa da nawa a tsakaninka da Jiniyo? Ko kana yi mai dai ne don ya baka dambe?
Gaskiya ba haka ba ne. Tsakanin da Allah da Annabi kisa huɗu na yi mai, amma sai dai kisa huɗu ɗin da na yi mai ɗayan, ka san ɗan dambe ko ya buge ka ko ba a ba da kisa ba, shi ya riga da ya buge ka.
Na'am.
Lokacin nan na bugai ga ciki ya ta ya haɗi mannin buhu, na ƙara bugu ne aka ce ba kisa.
Ta.
To amma kisa huɗu na yi mai, in ba da wannan ba gaskiya kisa uku na yi mai.
Kisa uku kai mai. Kuma duk cikin nan Ibadan?
Duk cikin Ibadan.
To shi kuma nawa ya ma?
Shi gaskiya ya min kisa biyu. Kisa biyu ya yi min.
Kai biyu ka sani?
Eh. Biyu na sani.
Kenan kuna biyu da uku.
Eh. Dun
2-3, ya ce ai guda ba kisa ba ne. Shi kai ne yana dai sawa kawai saboda ya san ya buge shi ya waɗi. Amma duk ɓarawon da aka kama ba shi ya ɓarawo ba. Duk kisan da ba a ba da ba ga dambe ba kisa ba ne, ka ba kawo mana confusion can su. Bahago Umaru, in kun ka haɗu da Jiniyo Ramadan ko yaushe, duk bakon da za a yi babu wanda haka takura ma kamar Jiniyo Ramadan. Shi ko da dai ko cikin kayan gida yake ka gane sai ka kama mesa.
Gaskiya abu ɗaya ne abin da ya sa buge Bahagon Zayyanu da ya yi.
To ai saka iya buge Bahagon Zayyanu, na ga ma ka yi ƙoƙari ka hana damben kamar ka yi kuka dai kamar ka san abin da zai faruwa.
Wallahi.
Dama kana jin tsoron ya buge Bahagon Zayyanu ne ko mi?
Eh, gaskiya ina jin tsoron ya buge shi.
Sanin da kai mai ka san yana da ƙarfin buge Bahagon Zayyanu kenan.
Gaskiya yana mai ƙarfi ne wallahi. Gaskiya yana da ƙarfi.
To duk Son da aka yi ku yi damben kamar Sokoto, damben nan so guda an ka yi shi Sokoto tak. Kun yi dambe, kun yi dambe mai kyau. Dama damben ku haka nan yake ba kaca kaca kullum haka?
Wallahi in ka ga muna dambe da shi, mugun dambe muke yi da shi. Wallahi duk ko a Ibadan shi ɗaya ka tsayi mu yi dambe a wahala. Har a kama kuwa a gidan dambe.
To, bancin Junior Ramadan, takwara ne shi a Garkuwar Goje. Garkuwar Gojen nan shi ma yana ɗaya daga cikin wanda ma Jamus in an ka ce ƙirga mutum biyat. To in ka ce Ali, ka ce Alasan, ka ce Junior, sai a ce sai Garkuwar Goje. Shi dambe ya taɓa haɗa ku da shi?
Ya taɓa haɗa mu gaskiya, mun yi dambe da shi.
Kun kisa ya taɓa shiga tsakaninku?
Eh, kowa ya buge wani. Ni na mai kisa uku, shi ya min kisa uku.
Uku da uku da kake da Garkuwar Goje?
Uku da uku muke da shi.
Shi Garkuwar Goje. To, bancin Garkuwar Goje cikin Jamus akwai ai matasa kuma akwai manya masu zama Ibadan. Akwai wani da aka ce ma Bahagon Dogon Bodinga. Ka bi ta kai ne ko ya bi ta kanka?
A gaskiya lokacin da na buge Junior nan su Garkuwar Goje ɗin nan, aka matsa min in yi dambe da shi, duk ce kai. Gaskiya ga lokacin ban in mai.
Na'am.
A lokacin ban in mai sai yi ko ta takura min. In yi ta batu ne akan ban in mai, bai yi ƙarfi ne ba lokacin. Ana nan zai je Ogere, ko da ya dawo Ogere ya zo yanzu ka ya kama ni, na ce ina yi. Mun ka taho. Muna towa muka yi tare. Na faɗi ya tohi ko sama gare ya faɗi ya haye ni.
Kowa babu wanda ya canye bugun wani.
Kowa babu wanda ya canye wani.
Na'am. Daga nan to kun sake yi ka ko cewa kai ka bari shi ma ya ce ya bari?
Gaskiya daga nan ba mu koma dambe ba.
Sai ya ce shi ma ya bari, ya bar dambe
Ba mu koma dambe ba gaskiya, daga nan ba mu koma dambe da shi ba.
To, bancin shi akwai Salaka Bahagon ɗan Najeriya, shi ma yana zama Alaba, yana zama nan Ibadan in ta kama. Dambe ya taɓa haɗa ku da shi Salaka Bahagon ɗan Najeriya?
Dambe ya haɗa mu gaskiya, dambe mu biyu da shi.
To ya dambe ya kaya?
Gaskiya ya buge ni.
Kisa guda ko kisa biyu?
Kisa guda ya min nan a Ibadan. Duk Ibadan dai muka yi damben da shi, dambe biyu, damben koyi.
Ka nemi fansa?
Gaskiya ba mu koma haɗuwa da shi ba.
Ba ku koma haɗuwa da shi.
Tun lokacin sai festival da muka je, kuma kaga festival ba ta haɗo mu ba.
Gaskiya ne. To kafin mu baro Ibadan, akwai wasu 'yan damben na nan na masu zuwa can. Ba magana canza mu yi ba ta nan ba. Ka gane? Akwai Bahagon Shagon Shago. Akwai Fatalwa Autan Mamman. Akwai Dogon Alasan. Duka sun ce min sun sha isko ka Ibadan. Ka taɓa dambe da su can?
Gaskiya ban taɓa dambe da Dogon Alasan can ba. Shi dai ya yi dambe dai da Shagon Jango lokacin.
Shi Dogon Alasan. Wani na ya mai haƙarƙari ya dawo gida. An ce min ya te, ya ce min ya te can wani ya mai wasu haƙarƙari dai rigya-rigya an ka dawo da shi gida.
Dambe ne da Shagon Jango lokacin.
To Shagon Jango na ya mai wannan aiki. To, shi Fatalwa Autan Mamman yana nan gudan nan wanda ka yawo tare da su ɗan loko da shi ma.
Fatalwa auki aljani.
Eh, aljani ne ka son ce, aljani Autan Mamman.
Gaskiya ba mu taɓa dambe da aljani ba. Duk lokacin ko yana dambe da hu Shagon Jango, hu Bahagon Zayanu, amma ni ko na kama shi gaskiya ya ce bai dambe da ni.
Sai ya ce bai dambe da kai.
Ba mu taɓa dambe ba.
Shi aljanin
Aljanin Autan Mamman.
Eh, yana dambe da Shagon Jango mana da wannan. Ba dai da yake ni ban san damben su ko ya taɓa kisa ba tsakanin su. Ma ka san Shagon Jango maciyaci na, in ka ji wanda ya ce ma, an ka ce ma ya buge, ya buge. To, ainihin dai a san ka, duniya ta san ka sosai sosai. Kamar Sakkwato na Da ka shigo.
Sakkwato ne.
To amma akwai wani labarin wani abu da ya faru da kai Sakkwato kafin ma ka fara damben a san ko kai waye. An ce ka zo bakin gate da kai da mai gidan dambe akwai abin da ya haɗa ku. Ba mu labari, mi na na yawa, mi yayi ma, mi kai mai.
Gaskiya ina zuwa, na zo da bagina da wani ana ce mai Dogon Umaru. Mun zo bakin gate, in shiga gate sai ya tare ni ya ce wallahi ban shiga. Ba ɗan dambe nike ba.
To.
Ya ce mai wallahi dambe nike, ya ce wallahi ƙarya ne, in bahi kuɗi in shiga, in ko ban bahi in koma waɗina. Sai na cire kuɗi na bahi na shiga. Na shiga gidan dambe.
Kuma ya anshi kuɗinka?
Eh, ya anshi kuɗi A bai mai su abin ba, sai da ya je ya ga na yi dambe biyu.
Ya mai sama abinka?
Sai ya ce a'a, shi lallai ɗan dambe ne.
Don lallai ko da ka taho ni ba ni gari, ina Abuja dai, an bani labari wani yaro ya taho an tare shi bakin girga kuma ya yi dambe biyu ɗaya rana. To, shigowa ka Sakkwato, Yara matasan 'yan dambe ba su san ka ba, su san halinka ba.
Gaskiya.
Kai kuma Allah ya baka sa'a su lokacin kahin su gano ko kai awa.
Kuma bai da kwaramniya da yanzu ba.
Eh, lokacin da ka zo ba ka ai kwaramniya ta sai da Jiniyo Ramadan ya taho aka gane shi na da kwaramniya. Don duk natsuwa ta ranar kaga hita ta yi. Da wa ka fara dambe Sokoto?
Gaskiya da wani yana nan ana ce mai Dogon Autan Mamman, wani dogo na nan.
Autan Autan Mamman kenan.
Eh, wani dogo na nan dai.
To tsaya, shi ɗan Hajiya mai kankana Hausa ce ya baka buge kai ya koya an kai? Don na ga kamar shi ka fara shanyawa. Ko?
Dogon Autan Mamman mai haƙorin nan.
To, Zamani?
Eh, Da Zamani na fara dambe.
Wai da Zamani ka fara dambe? Damben ku ya kisa da Zamani?
Bai kisa ba, duk yana towa, yana towa ya gani ni cikin mutane ɗaya ya ga baƙo ya zo ya kama ni. Ina cin mai sai ɗaya ya hannu, yana hannu ya ce gaskiya in walwale hannuna.
Na'am.
Bai.
Shikenan kuma?
Shikenan, sannan Faisal ya kama ni. Faisal ɗin Dogon Auta.
Na gane Faisal.
Shi ma muka yi dambe, ina ɗaure ya hita da gudu.
Shi ma ya ƙi dawowa.
Ba a dawo damben nan ba.
Za mu kai maganar bugun cikin nan, amma yanzu bari mu fara magana kan 'yan damben da ka yi dambe da su Sokoto wanda a kansu sunan ka ya fita. Kama ina ganin wa ka fara bugewa Sokoto tahowarka?
Gaskiya wanda na fara bugewa Dogon Messi, shi na fara bugewa fes.
Ya faɗi?
Ya faɗi.
Anya.
Zamani Bahagon Ɗan Aliyu.
Ba an sa ku damben gasa ba kun yi dambe da Zamani Bahagon Ɗan Aliyu?
Zamani Bahagon Ɗan Ali.
Tun da zamanin biyu ne.
Eh.
Akwai Bahago, akwai
Zamani Bahagon Ɗan Ali gaskiya shi na fara bugewa fes.
Yawwa.
Damben mashin.
Damben mashin shi ka fara bugewa.
Shi na fara bugewa.
Ta. Shi ɗan Hajiya ya an kai, ni na ga kamar ɗan Hajiya ka fara kashi garin gaba, ba hawa Zamani ba ne.
Zamani ni na fara bugewa.
Ɗan Hajiya ya an kai, me haɗa ku dambe da ɗan Hajiya? Tun da shi ɗan Hajiya dai kankana ya kase suwa. Shi ya kama ka ko kai ka kama ɗan Hajiya, ka gane shi dai ka ɗauka ɗan dambe na?
A shi ya kama ni, shi ya ce abin da ya baya haushi farkon damben mu da Dogon Messi. Ya ga mun yi dambe da Dogon Messi. Tsiya tsiya sai ya ce kai wallahi tun da Dogon Messi mai gida ne ne. Shi ko ya hasala sai mun yi dambe da shi.
Shi yasa ya je kama.
Shi yasa ya je ya
Wannan cin mutunci gaskiya. Akwai Autan Autan Mamman zuwa ka cikin na farko waɗanda sun ka fara gwada ƙarfin su gare ka shine wannan yaron Autan Autan Mamman.
Gaskiya.
Bancin Sokoto halan dama kuna dambe da shi wani wuri?
Gaskiya ba mu taɓa dambe da shi wani wuri ba in ba Sokoto na fara gani ne.
Sokoto ka fara gani ne? Yanzu damben ku da shi nawa da nawa kuke da kai da shi?
Ni na buge.
Bai rama ba.
Bai rama ba.
Ta. Akwai Bahagon Shagon Shago. Kusan in ce kamar shi a ɗan tashin ɓangaren Jamus na nan Sokoto. Shi na aka ganin kuma kama tsaran ka farko lokacin da ka taho in ya yi ma kamu 100 ɗaya rana baka dambe da shi.
Gaskiya.
Duk kamun da ya ma lokacin rena shi na haka ganin haka bai kai ba, ko mi ka faruwa wannan lokaci?
Wannan lokacin duk yawan kamun nan da yake man ban da lahiya.
Okay.
Sai in ce mai ɗaya haƙuri.
To amma radda ya je ya lalabo Bahagon Zayyanu ya ce ya bashi fansa te tunda Bahagon Zayyanu ya taɓa buge shi. To ran nan na ka kasa hankuri shi ma da kai da dogon Bahagon Zayyanu duk kun tai kun tara kun ce sai an yi.
Eh, gaskiya ba. To akan ran nan na ga ya takura wa Bahagon Zayyanu kuma gashi a ce mu ko ga muna ƙasa gare yana matsayin mai gidanmu kuma muna kallo.
Gaskiya ne, bai kamata ba.
Kaga bai kamata ba mu mu ƙyale.
To wannan damben naku na farko ya taho da abubuwa da dama. Na farko, kamar ɗaukar da ake ma Bahagon Shagon Shago, tunda kila baka taɓa ganin dambe ne ba.
Gaskiya ban taɓa ganin dambe ne ba.
To kai kila ɗaukar da haka ya mai bai kai wanda ma za ku yi irin wannan gumurzu da shi ba. Ya tashi kunya takara nan. Tun dai ka yi kwaɓin lakan mai naka da ka miƙe.
Wallahi.
Shin da gaske rena shi kai?
Ƙwarai wallahi. A gaskiya ba rena shi na yi ba. Dun ka san lokacin na ta kama Jiniyo. Sai Jiniyo ya ce bai yi, sai ya ce shi yana yi. Sai hi ko ya kama damuwa na. Ni ko ga wanda ni ka son dambe da hi, hi ko yana son dambe da ni.
Gaskiya ne.
To daga nan sai na ɗan abun da ya, sai na ɗan hau. Ka san hi ko dambe ba so ana yi da zuciya.
Ba a dambe da fushi gaskiya, Bai da alheri gaskiya.
Da fushi. Eh wallahi. Sai ya ɗan kakkawa ni, ya kawa ni, ya kama kawa ni. Gaskiya ran nan ya kakkawa ni over ran nan.
Duk da mutane ba su gane ba, kayi ta ɗauke wuta kana dawowa.
Wallahi sosai ma. Duk da mutane ba
su. Ya juya kuma ya ruga har bayan hili. Sai da Bahagon shi Umaru biye shi ya
Bari mu dawo kan shi Bahagon Shagon Shago. Yanzu wai kisa nawa ka wa Bahagon Shagon Shago?
Kisa huɗu na yi mai.
Kisa huɗu. Shekaran jiya na gaya maka wannan cikin hira baka yarda ba, na ce ma huɗu ne da uku da zero ba uku ba. Tau.
Yanzu kwanakin ga an ga wani abu yana faruwa, shin mutunci ne kullu da kai da shi ko kuma menene? Duk yadda an kaɗan haɗa kai ba ka ce mai kala, shi bai ce ma kala. Shin shi ya shiga tsoro ko kuma kai ka ga misali yanzu kwanakin ga tauraruwa ta fara ka kake ganin zai iya taya da kai ka ƙyale shi?
A gaskiya ba haka ba ne.
Misa in an yi muku kiɗi da ko duk da ka buge shi kana ya mutsa te. Ai.
Gaskiya to ka san ita rayuwar duniya, in ka ga mutum bai damuwanka, kai ma kakka dame shi.
Gaskiya ne.
Duk kaga in kana damuwan mutum ba ka taɓa cin nasara a kan shi.
Gaskiya ne.
Amma ka bar shi, in ya kama damuwanka, wata ran in Allah ya so za ka ci nasara a kai ne.
To yanzu shi kenan ka rufe dambe ko yau ya kama kana yi?
A gaskiya ban ruhe ba, in ya kama ni ina yi.
Ta, mu aje maganar Bahagon Shagon Shago. Akwai wanda ina ga yanzu Sokoto shi ɗaya an misali katanga gare ka. Ta shi ne Dogon Mamman. Dogon Mamman kamar ga dambe ma ai ya girmi ka ga dambe.
Ya girme ni.
To akwai wasu na abubuwa ga wanda aka shi abokinka Autan Jango ko Shagon Jango. Wanda kai misali irin wannan kara kamar baka da ita sosai. Shi bai iya kama irin wanda ya ɗan girme shi da dambe sai in shi ya takura ya ce yana yi. To kai kuma da ka ji kalangu fa mutum ya to kai kana cewa yi. Shi a Dogon Mamman misa Shagon Jango bai dambe da shi kai kirkir?
To ni gaskiya ban sani ba ko shi Dogon Mamman shi ya kama ni.
Ok, shi ya fara kama Na'am.
Shi ya fara kama ni. Duk lokacin ajin Dogon Messi. Ina zaune ya cin min, ya ce in ɗaure hannuna mu yi dambe. Ran da ya cin min nan na hita da gudu.
To wai shi wai da gaske kai Bahagon Umar gudu wai samun dama ne, tsayawa samun dama ne, da gaskiya ne da yan dambe ka cewa?
A gaskiya haka ne.
Ga ranar nan wai shi da yan mahita gare ka gudu nan da
Gaskiya shi an mahita garan dun ya cin min.
Kuma ya same ka daidai.
daidai ya Saman daidai. Na ga gahi kuma kusa garan. Na ga in nan motsa ya cin min ban ɗaukewa. Ban ɗauke bugun, na ce to bari ka ga
Gaskiya ne. Kuma ga gida ya cika, kowa son yake ya ganka ƙasar ranar nan.
Sai na ce to bari ka ga in na kare.
Sai kawai ka kai abin da ya fi ma sauƙi. Kuma daga shi kenan ba a dawo da
Na hita, eh, daga nan ba a dawo ba.
Mu yi magana Zamani na Ɗan Ali. Cikin mutanen da aka sa ran cewa ya buge ka ba a kawo Zamani ciki.
Gaskiya ba a kawa.
Shi wannan damben na ranan nan ni ina so in sai wannan sirrin wannan damben. Kuma irin waɗuwar da kai ma ya ɗauke ka kamar banza ya buge ka ranar nan.
Wallahi.
Shin ɓacin rana ne ko shi ma akwai ɗan renin da ka sa tsakaninka da shi?
Gaskiya ba wani ɓace ba wani reni, ɓacin rana ɗaya ne kawai. Tun ni har ga Allah ban yi zaton Zamani na iya buge ni ba.
Tun da ba Bahagon Masha ya buge shi, wa ya buge shi, ƴan ƙananan yaran kuma suna ta buge Zamani.
Wallahi.
Sai ga shi shi kuma ya
Ko shi ya buge shi nan kan ha.
Eh, ka buge shi a ina ai shi da shi mun ka fara cewa shi ya fara kai ka fara buge shi. Ba magana Zamani na Ɗan Aliyu. Akwai wasu 'yan dambe da dama waɗanda sun kai ta tahowa. Akwai Abba Autan Bahagon Shagon Shago. Shi ma mazauni Ibadan na. Can kun taɓa yi ko kuma sai nan ya gwada maka?
Gaskiya Can ba mu taɓa dambe ba, dun bai taɓa kama ni ba. Sai na ya kama ni.
Bancin Abba akwai Dogon Alasan da yake mun wuce magana ce, shi bai taɓa kama ka ba can sai nan.
Bai taɓa kama ni ba sai nan.
Harko akwai wani yaro da aka ce mashagon Bahagon Fala. Ɗan gajere na Lokobi.
Na gane.
Duk da shi mun na san ka buge shi. Amma akwai wani abu da ni lura tsakanin ku harko harkon damben ku da kai da shi. Akwai radda kun kai wani matsiyacin dambe da kai da shi. Kuma wani sai yake kawai sai ya so sai ya kama sai ka ce kai tun da dai ba gaba mu kai bare damben da mun kai ji ya kamata ka ƙyale. Shin wuya ka ji akwai mene ne mika faruwa?
Gaskiya ba wuya ba ne, dun ka san shi ɗan dambe yana da wani abu guda. Kaga in kun kai yau, gaskiya bai dace a ce ku koma gobe ba.
Gaskiya ne.
Ana ɗaga rana. Kaga ko in kun yi irin yau banda gobe kaga za ku iya koma.
Dan dambe na cewa yaron nan dan wahala ne, da gaske ne?
Gaskiya akwai dambe gare shi. Wallahi akwai dambe gare.
Kuma dambe ne yana da matsala da gaske?
Gaskiya yana da matsala.
Ta. Bancin Shagon Bahagon Fala akwai Bahagon Biyu. Kusan farko cikin Kudawa kamar shi ne ma ya riƙe wuta sosai wanda kuna iya yi yau ku yi gobe ku yi jibi. Shi misa haka ba shi dambe kullum kullum sabanin saura?
Eh to shi kaga ko shi matsami ya kai.
Matsuwa ce.
Eh, yana iya in mun yi dambe ya ƙara tuwa ya kama ni. Shine ni ko loka in kaga ka yi min kamu ɗaya, kai min biyu, kai min uku. Na ci ma ban yi. Ka ƙara kama ni ko yanzu ina ci ma ina yi.
Gaskiya ne. Babu Umaru, tun da magana Sakkwato muka yi, akwai wani ƙalubale da an ka samu 'yan damben Jamus da Gurma da matasa ko manya kanka. Cewa an sa musu ₦50,000 kowa ya buge ka an bashi wannan ₦50,000. Shin wannan abun Yana ƙara ma ƙarfi ko kuma yana ƙara maka fireja ga kanka cewa an ɗauko wani abu babba a azama kanka, ba ka jin wani nauyi ya hau kanka?
Kai, ai faɗin ciyama ɗaya ne ai.
Kana ganin bai bada su?
A bai ba su Allah.
Ko an buge ka bai bada 50,000 ɗin nan?
Ko an buge ni bai ba shi indan ciyama ne.
Mista ka ce haka nan. Yanzu ba ƙaryata shi na haka kuma duk duniya za ta gani shi ya hito ya faɗa ma duniya wa wannan 50,000 wallahi ko buge ka zai bashe ta.
To ya faɗa haka nan.
An samu Bahagon Washa 30,000 ba a bada ba, wannan gaskiya ne. Kaji an ma tunatar da ni ya taɓa yin haka nan bai bada ba.
Ko da aka bai Bahagon Washa ƙurar ta ɗan wuce.
To yanzu dai kusan in ce kai ɗaya ne Sakkwato daga kai sai Bahagon Washa kun kai waɗuwa guda guda. Ko wata Sakkwato kaddara ne ke bi muku shi ma ya waɗi. Yanzu ya haka ji Sakkwato a ce kai yau kai ne kowa ka son ya gani, kai na aka son ka buge kuma kai na aka son ka waɗi. Wannan abun bai ƙarfi ya ka ƙara ma shi ma ko kuma kana jin wani nauyi a azama wani nauyi?
Gaskiya yana ƙara min ƙarfi kuma wani nauyi ne na daban. Tunda ka san kowa in ka ga wanga ya ce son ya kai wane ya faɗi, wanga ya ce son ya kai ko wanga na faɗi bai son wane ya faɗi.
Gaskiya ne.
To a yi ta ƙare wata ran dole duk mai wagga wasa sai ya faɗi.
To